Ok, sai ka zo ka danna alama allow kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Da ka danna alama allow, zai maka scan na fuskar wayarka kamar yadda kuke gani. Assalamu alaikum wa rahmatullah yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zai nuna mana yadda mu sa security na fuska akan wayar mu. Kasance wasu za su iya sa password akan wayar su na security, amma sai kaga sun manta wannan password, daga ƙarshe dole sai an je an ma wannan wayar restore. Insha Allah a wannan bidiyo idan ka biyo ni step by step za ka ga yadda za ka sa security na fuska, wanda kana sa security na fuska kana kara fuska ka akan screen ɗin wayar ka, za ka ga ya wuce ya baka guri. Amma ga mu je kai da bidiyon, in ya kasance ne farko daga wannan channel, ka taimaka ka yi mana subscribe, sannan ka latsa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka yi share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. So mu je mu fara bidiyon. Ok, da farko dai zaka zo ka shiga cikin settings na wayarka kamar haka. Da ka shiga cikin settings na wayarka kamar haka, zaka scrolling down kamar haka. Ga wani guri inda aka ce security allocation. Security allocation ɗin nan zaka zo ka danna security allocation kamar haka. Da ka danna security allocation kamar haka, ga wani guri inda aka ce face security. Zaka zo ka zaɓi face security ɗin nan, gashi na ce muku face security. Da ka danna kan face security, zai kawo maka pattern, ga pin ga password. Kana so ka sa security na zane ne ko kuma pin na number ko kuma suna password? Zaka zo ka zaɓi pin kamar haka. Za ka zaɓi pin kamar haka, za ka zaɓi pin, ka saita pin kamar guda huɗu ko shida haka. Amma mu za mu gwada muku guda huɗu, guda huɗu. Za mu saka pin ɗinmu guda huɗu kamar haka. Ok, da ka saka guda huɗu kamar haka, za ka zo ka danna akan next. Da ka danna akan next, zai ce re-enter your pin, ka ƙara maimaita wannan pin ɗin da ka sa domin ka confirming ɗin shi. Ok, za mu ƙara maimaita wannan pin ɗin da muka sa. Ok, ga nan. Dan ka ƙara maimaita, za ka zo ka danna akan OK ɗin nan. Dan ka danna akan OK ɗin nan kamar da kuke gani kamar haka, zai tambaye ka ga notification show, zai ce show all notification content. Za ka zo ka bar shi a show all notification content ɗin nan, sai ka zo ka danna alamar done ɗin nan kamar haka. Ok, dan ka danna alamar done ɗin nan kamar haka, yanzu muka enroll test ɗin nan kamar da kuke gani a sama. Ga wani ɗan rubutuka da zaka zo karanta shi idan kana buƙata. In baka buƙata, zaka iya cewa continue kamar da kuke gani. Ga nan mun danna akan continue. Dan kana kan continue, zai ƙara baka wasu ɗan rubutuka zai game da wannan security da kake da zaka sa. In kana da buƙatar karanta shi, zaka iya karanta su. Ok, sai ka zo ka danna alama allow kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Dan ka danna alama allow, zai maka scan na fuskar wayarka kamar yadda kuke gani. Ga nan zai mana scan. Ok, ga nan ya ɗauke mu kamar yadda kuke gani. Ok, da ya ɗauke ka zai wuce, zai nuna maka face unlock, ga kuma delete face data, ga kuma select to unlock ɗin nan. Zaka zo ka bashi direct unlock ɗin nan domin in ka kara fuskar kawai zai maka direct. Ok, za mu minimizing, mu je mu koma home ɗin wayar mu kamar da kuke gani. Ga nan mun yi minimizing, za mu kashe wayar kamar da kuke gani kamar haka. Bayan mun kashe wayar, za mu ƙara kunna, kasancewar mun sa security muna kunna, kasancewar ga. Ok, ga nan mun kunna kamar haka. Za mu jawo wajen security haka, za mu jawo unlock ɗin. Kaga gashi ya wuce. Ga na ƙara kashewa ma, kasancewa akwai security da wani zai amfani. Kun gani, ga yana recording, ga ya abin nan, ga nan. Wannan abin yana aiki sosai sosai akan waya, yana da amfani mutuƙa sosai sosai. Kasance daga kasa fuskar ka zai recording ɗin fuskar ka kawai ya wuce. Ok, ga nan da kuna kallo, wannan abin yana aiki sosai sosai akan waya. Kun gani, ga alamar mutum dai kuna ganin na security fuska, ma'ana wannan dan mutum ɗin shine zai yake scan ɗin fuskar mutum kawai, ga nan ya wuce. Ok, so ku ci gaba da yin subscribe ɗin channel ɗin Uzairu TV Village domin samun updated a koda yaushe. Ci gaba da kasancewa da mu, so mu huta lafiya.